Yara yara,
Iye iye.
Gata nan gata nan ku.
Tazo mu ji ta.
Gata gata nan ku. Tazo tazo mu ji ta. Gata gata nan ku. Tazo tazo mu ji ta.
Shirin da cibiyar Dr. Bukar Usman ta ɗauki nauyi domin yara. Tatsuniyar tamu ta yau tatsuniya ce akan matar maciya kwaɗi. Akwai wata yarinya a wani gari wai shi Ajumawa da ta bayyana son yin aure, samari kuwa suka rinƙa fitowa neman aurenta. Maimakon ta rinƙa mutunta samarin nan, sai ta rinƙa yi wa duk wanda ya je wurinta tsiwa kai har ma da zagi. Ana nan ana nan sai wata rana waɗansu fatalwoyi suka rikida suka zama kyawawan samari suka je wurin ta zance. Da ta yi arba da babban cikinsu sai kawai ta ce shi take so. Magana ta kan kama har aka ɗaura masa aure. Tun ma kafin ta tare ta fara aikawa mijin nata abinci, takan aiki ƙanwarta ne da abincin. Kullum ƙanwarta ta sai ta je bayan gari inda masaukansu yake, sai ta tarar da mijin yayar nan tata da sauran abokansa suna cin kwaɗi a gefen wani tafki. To da yake yarinyar nan shu'uma ce, bayan ta ba su abincin sai ta rikida ta zama tsuntsuwa ta kama waƙa tana cewa, Sannun ku mazan yara, sannun ku mazan yara, ci da kwaɗi ci da garma. Su kuma su mayar mata da cewa, Ke tsuntsuwa daɗin waƙa, ke tsuntsuwa daɗin waƙanki, in mun yanka ya da ƙanwa za mu baki idanu. Ran nan dai sai ta ce da yarta, Yaya, ki sani fa, wanda aka ɗaura miki aure da shi ba mutum ba ne. Yayar na jin wannan magana sai ta faruwa ƙanwar tata da faɗa kamar za ta cinye ta. Da ƙanwar ta ji zafin faɗan sai ta ce, Har fa cewa suke yi idan sun kashe mu ni da ke za su ba da idanunmu da kunnuwanmu. Da amaryar maciya kwaɗi ta ga ƙanwar tata ta kafe akan maganar nan sai ta ce, To idan za ki kai musu abincin rana gobe za mu tafi tare. Sai ƙanwar ta ce to. Haka aka yi suka tafi. Bayan an shirya abinci sai suka tafi kai musu wannan abinci tare. Amma fa sai yayar ta ɓuya ta yadda mijin da abokansa ba za su ganta ba. Bayan ƙanwar ta ba su abinci sai ta zama tsuntsuwa ta fara rera musu irin wannan waƙar da ta saba yi. Kamar kullum sai suka ce, Kai, wannan tsuntsuwa kina da daɗin waƙa. Idan muka kashe ya da ƙanwa za mu baki idanunsu da kawunansu da kunnuwansu, ki sha daɗi. Suna gama faɗin haka sai ta sauko daga kan bishiya ta koma mutum ta dubi yayarta ta ce, To yaya, yanzu dai kin ji da kunnuwanki. Ba tare da ɓata lokaci ba yayar ta ce, Maza mu gudu. Suka gudu suka koma gida. Washe gari sai saurayin ya je gidansu ganawa da amaryarsa. Maƙwabtan surukansa suka ce, Ayya, ai ita da mahaifanta da danginta sun yi ƙaura, ba mu san garin da suka koma ba. Wannan bayani ya baƙanta masa rai, sai ya fara kukan takaici, hawayensa na jini. Daga nan ne aka gane ashe fatalwoyi hawayen jini suke zubarwa idan suna kuka. Ƙurungus kan kusu. Wannan kenan. Yara yara, tun da muna da sauran lokaci bari mu ɗora da wannan tatsuniyar. Tatsuniyar tamu ta gaba tatsuniya ce akan al'ajabi. Akwai wani mutum wanda duk sanda sabon abu ya faru yakan ji ana cewa abin al'ajabi. Ana nan ana nan wata rana ya yanke shawarar cewa Zai tafi neman al'ajabin nan domin ya san shi. Yana cikin tafiya har ya shiga cikin dokar daji sosai. Can ya hango wani mutum yana saran itace. Idan ya sara sai ya ɗaure. Ya tsaya yana kallo, mai saran icen nan ya gama ya ɗaure. Ya ɗauki itace zai ɗora a ka, amma da ya kai daidai ƙirjinsa sai ya kasa ya ajiye. Ya je ya sake saro wani ya haɗa. Haka ya yi ta yi har ma ta kai ga baya iya ɗaga itacen ko ya iya kai gwiwarsa. Gogon naka ya ƙaro wani itacen. Da ya je ɗauka sai ya kasa raba itacen da ƙasa baki ɗaya ma. Shi kuma mai neman al'ajabi ya buɗe baki yana kallon abin mamaki. Ya ga mutumin ya koma ƙaro itace, shi kuma sai ya matsa ya gaishe shi. Mai saran itace ya amsa gaisuwa ya ce, "Malam, ko kai ne al'ajabi?" Ba tare da nuna ɓacin rai ba mai saran itacen nan ya amsa masa da cewa, "Ba ni ne al'ajabi ba. Idan wurin al'ajabi za ka, to kana da sauran tafiya." Daga nan suka yi bankwana, mai neman al'ajabi ya yi gaba. Yana cikin tafiya ya tarar da wani sa a cikin ciyawa koriya shar, ga kogi a kusa da san, amma wannan sa ya rame kamar ba nama a jikinsa. Mai neman al'ajabi ya buɗe baki yana kallon san nan, can dai ya tambayi san, "Ko kai ne al'ajabi?" Sa ya amsa da cewa, "A'a, ba ni ba ne, ka je yana gaba." Nan ma ya yarda da wannan shawara ya ci gaba da tafiya. Yana cikin tafiya ya hango wani sa ƙosasshe har baya iya tsayuwa sai kwanciya don ƙoshi, amma kuma yana wurin da babu ciyawa ko da busasshiya, balantana ruwa. Ya gaida san kuma ya tambaye shi ko shi ne al'ajabi? Sai ya ce ba shi ba ne, amma ya ƙara gaba. Mutumin nan ya kama hanya ya yi tafiya har ya gaji, ga rana ta take, ga ƙishin ruwa ta kama shi. Ya hango inuwa ya je ya shiga cikinta. Da ya shiga cikin inuwar sai ya ji babu sanyi, sai wani mugun zafi kamar yana gaban tukuba. Tsoro da mamaki suka sa ya fita daga cikin wannan inuwa yana rawar jiki. Da ya tsaya nesa sai ya juya ya tambayi bishiyar cewa, "Bishiya, ko ke ce al'ajabi?" Ta ce, "Ba ni ba ce al'ajabi." Ba tare da wata wata ba ya yi gaba. Yana cikin tafiya sai ya ga wani murgujejen dutse, wani mutum tsatsama yana tare da shi domin kada ya gangare. Ba tare da tantama ba gogon naka ya tambayi wannan mutum, "Ko kai ne al'ajabi?" Wannan mutum ya ce, "Ba ni ba ne, ka ƙara gaba za ka ga al'ajabi." Yana cikin tafiya sai ya hango wani gajeren mutum naɗe da rawani yana yankan ciyawa, yana ɗaurewa. Ciyawar har ma ta shallake kansa saboda yawanta. Mai neman al'ajabi ya tambayi wannan mutumi, "To wai wane ne zai ɗauki wannan ciyawar?" Kafin ya gama rufe baki sai kawai ya ga tuni har gajeren mutumin nan ya ɗauki tsibin ciyawar ya kama hanya. Sai ko mai neman al'ajabi ya bi shi. Suka rankaya, suna cikin tafiya ya tarar da wata rijiya wadda duk kewayenta ba komai sai ciyawa koriya shar, amma cikin rijiyar ƙaraf take ba laima balle ruwa. Suka ci gaba da tafiya har suka isa wani gari mai ɗimbin jama'a, suka kutsa kai a ciki. Da mutanen garin suka hango mai ciyawa, suka tarye shi, suka karɓi shirgin ciyawar da ke kansa, suka shigar da laftun ciyawar cikin gida. Mai neman al'ajabi dai yana ta mamaki. Can sai hankalinsa ya kai kan wata fada. Ga gadon sarauta ba kowa a kai. Yana so ya yi tambaya, to amma sai ya ga wannan gajeren mutumin ya zauna a kan kujerar. Jama'ar gari kuma suna ta yi wa gajeren nan gaisuwan ban girma da biyayya irin wanda aka saba yi wa sarki, ashe shi ne sarkin garin. Shi ma ya ƙarasa ya yi gaisuwa, sarki ya karɓi gaisuwa kuma ya tambaye shi abubuwan da ya gani kan hanya kafin su haɗu. Ya sanar da sarki duk abin da ya gani. Bayan ya gama, sarki ya shiga Yi masa bayani. Ka ga wannan mai ɗaura itace? Shi ne bashi. Mai neman al'ajabi ya ce, "To haka ne." Sarki ya ci gaba da cewa, mai yawan karɓan bashi ba zai gama biyan na kansa ba, sai ka ga ya ƙara ɗaukar wani. Mai neman al'ajabi na jin haka ya yi murmushi, ya kalli sarki, amma fa bai ce uffan ba. Sarki ya ɗora a kan bayaninsa da cewa, ramammen sa da ka gani cikin ciyawa, ga ruwa a kusa kuwa, wannan tsumulmula kenan. Mai arziki ne da baya cin dukiyarsa, makomarsa rama da lalacewa. Duk mutanen da ke gaban sarki suka yi shiru suna jin bayanin da sarki yake yi wa baƙonsa. Sarki ya ƙara da cewa, shi kuwa wancan sa da ka gani a ƙoshe amma babu abinci a kusa da shi, marowaci kenan. Shi kuma idan ya samu abu sai ya cinye duka, ya hana kowa, kuma baya tattali. Mutane suka ce, "Ka ji gaskiya." Sai sarki ya ci gaba da cewa, wannan inuwa da ka shiga ka ji zafi ita ce doka. Ita doka kuwa ba ta bari a huta a inuwarta. Duk wanda ya saɓa ta za ta gasa shi saboda ta fi ƙarfinsa. Sarki ya ɗan tsaya ya numfasa. Ita kuma wannan rijiya da ka ga wajenta da ciyawa amma cikinta babu ruwa, mayaudari kenan. Idan ya zo sai ya sakar maka fuskarsa, amma a cikin zuciyarsa ba haka ba ne. Shi kuwa wannan ƙarami da kaga yana tayar da babban dutse, abin al'ajabi kenan, amma shi al'ajabi da kake nema ka gani, to ni ne gani a gabanka. Ƙurungus kan kusu. Yara yara, da fatan kuna ilmanta da waɗannan tatsuniyoyi. A madadin cibiyar Dr. Bukar Usman wacce ta wallafa wannan littafi, sai jami'ar da ta haɗa mana sautin shirin Asabe Agnes Silvanus. Ni Aminu Jibril Gwadabe ke mana fatan alkhairi.
Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta. Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta.
Yara yara,
Iye iye.
Gata nan gata nan ku.
Tazo mu ji ta.
Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta. Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta.
Shirin da cibiyar Dr. Bukar Usman ta ɗauki nauyi domin yara. Tatsuniyar tamu ta yau tatsuniya ce akan kunkuru mai kwabbai. Akwai wani kunkuru da matarsa ba shi da dukiya in ban da wasu 'yan kwabbai biyu. Wata rana ya je kasuwa ya sayi daddawarsa. Wata rana ya je kasuwa ya sayi daddawarsa, yana komawa gida, daddawar nan tasa sai ta faɗa cikin ruwa. Ya shiga ruwan nan neman daddawar, sai ya tarar da wata ƙwarya, sai ya tambayi wannan ƙwaryar, ya ce mata, "Ke ƙwaryar mecece?" Ƙwarya ta ce, "Ni ƙwaryar tuwo da miya da nama ce." A cikin murna ya ɗauki ƙwaryar nan ya kai gida. Komai rana idan ya ji yunwa sai ya tambayi ƙwaryar abinci, sai ta ba shi su ci su ƙoshi shi da iyalinsa. Wata rana matar kunkuru ta tuƙa tuwo amma babu marar kwashewa. Baya gida balle ta nemi shawararsa. Sai ta ɗauki ƙwaryar nan ta fasa, ta yi mara da sakainar. Ta kwashe musu tuwo da ita amma kuma babu miya. Da kunkuru ya dawo yana jin yunwa sai matar ta ce ta yi tuwo amma babu miya. Kunkuru ya ce yana zuwa. Ya shiga ɗaki ya kira ƙwarya amma ya ji shiru. Ya ɗaga ƙwarya ya ganta a fashe. Ganin haka sai ya kira matarsa ya tambaye ta wadda ya fasa ƙwarya. Ita ko ta ce ita ce ta fasa don ba ta da marar kwasar tuwo.
Ransa ya ɓaci matuƙa, bai sake ce mata komai ba, ya je ya ɗebi wasu kwabbansa biyu, bai tsaya ko'ina ba sai a kasuwa. Ya sayi daddawa ya kama hanyar gida, da ya je cikin ruwan nan na kan hanyar gidansa sai ya zuba daddawar a ciki ya shiga lalube. Can hannunsa ya faɗa kan dorina, ya ce mata, "Ke mece ce?" Sai dorina ta ce, "Ni ce dorina mai koya hankali." Ya ce da ita, "Koya mini hankali mana." Nan take dorina ta latse shi, ya ji zafi ya yi ƙara, sa'an nan ya natsu. Daga bisani ya gaya wa dorina zai tafi da ita gidansa. Dorina ta amince, ya ɗauki dorina bai tsaya ko ina ba sai a gidansa. Matar tana gani ta tambaye shi me ya samo? Ya yi mata bayani, ai dorina ce mai koya hankali. Matar kunkuru na jin jawabinsa ta ce, "To ina so a koya min hankali nima." Bai yi mata gardama ba, kunkuru ya ba ta dorina, ita ko dorina ta dinga latsar matan nan kamar za ta kashe. Matar ta yi ta rusa kuka, suna ta kewaye tsakar gida, har yau dai suna can ba su daina ba, ƙurungus kan kusu. Wannan kenan. Yara yara, tunda muna da sauran lokaci, bari mu ɗora da wannan tatsuniyar. Tatsuniyar tamu ta gaba tatsuniya ce akan Gwarakuta da kakansa. An yi wani yaro mai suna Gwarakuta yana zaune da kakansa a wani ɗan ƙauye wai shi Jibga. Yakan bi kakan nasa zagayen cin kasuwanni. Suna nan suna nan wata rana sai kakan ya ce, "Yau bana da lafiya, amma ina so ka je cin kasuwa, ka kula da kyau sai ka dawo." A cikin murna Gwarakuta ya shirya ya karɓi hajar kakansa ya kama hanyar kasuwa har ya isa. Ya kuwa je a sa'a, ya yi ciniki da yawa. Da maraice ya yi ya tashi yana zagaye kasuwar har ya kai ga wani mai tsire, ya biya kuɗi aka zare masa tsiren nan da yawa. Ya zauna ya kama ci. Duk sanda kakan ya tura shi kasuwa haka yakan yi, ya sa kuɗin kakan nan a gaba yana cin tsire, har ya raunana kuɗin. A taƙaice dai ya karya kakan. Idanunsa suka raina fata, ya shiga neman dabarar kwantar da hankalin kakan ta nuna masa alamar akwai sauran dukiya. Can dai wata dabara ta faɗo masa, ya sami jelar sa da kofatan sa ya je inda makiyaya kan ba shanunsu ruwa, ya nutsa rabin jelar san a cikin taɓo. Daga nan fa sai ya taƙarƙare da jan jelar yana ta ja jikinsa yayyaɓe da laka, wai shi zai jawo sansa da ya maƙe a cikin wannan laka. Yana ta wannan kice-kici har Fulani masu kiwo da suka kai shanu shan ruwa suka same shi a bakin wannan tafki. Da ɗaya daga cikin makiyayan nan ya ga yadda Gwarakuta ke fama, sai ya tambaye shi, "Kai yaro, me ya faru ne?" Gwarakuta ya ce da Bafulatani, "Sa na kawo shan ruwa, ya maƙale a cikin taɓo, na kasa fito da shi." Nan da nan Bafullacen nan ya ce zai taimaka masa. Gwarakuta ya ce, "To, na gode, amma fa ka yi a hankali kada jelar san ta tsinke, sa ya nutse a cikin taɓo baki ɗaya." Makiyayi ya ce, "To, idan jelar ta tsinke san naka ya nutse, ai sai in baka ɗaya daga cikin nawa shanun. Kawo in taimaka maka mu gani." Gwarakuta ya ce, "To." Ɗan Fulani ya kama jelar sa, ya ja da ƙarfi ta tsinke, shi kuma ya faɗa a cikin laka. Gwarakuta na ganin haka sai ya kama hayaniya yana cewa shi fa ba zai yarda ba, dole a mayar masa da sansa da ya nutse a cikin laka. Da jin haka sai ɗan Fulani ya ba shi haƙuri kuma ya ba shi sa, suka rabu a cikin lumana. Gwarakuta ya kama hanya yana jan sa har ya kai wajen wasu Fulani suna zaune, suka gaisa. Ya nemi masauki tare da sansa, suka ba shi masauki. Da lokacin kwanciya ya yi, ya samo igiya doguwa ya ɗaura a kafaɗarsa, kuma ya ɗaura san a jikinta.
Ya yi haka ne saboda kada san ya gudu. Da Fulani suka ga yadda ya yi, sai ɗaya daga cikinsu ya tambaye shi dalilin da ya sa ya yi haka. Ya yi masa bayanin ya yi haka ne saboda kada sannan ya gudu. Bafullacen nan ya ce masa, "Ai ko ba kai haka ba, ba wadda zai taɓa maka dabba, kuma ba zai gudu ba." Wani wakilin Fulanin kuma ya ce masa, "Amma idan ya ɓata, za mu baka wasu shanun har biyar." Da jin haka sai Gwarakuta ya saki sa, sa ya shiga yawo. Can cikin dare Gwarakuta ya lallaɓa ya kama sansa ya yanka, ya gasa ya cinye, amma ya bar kai da ƙafa. Ya sami ‘yar tsoka ya maƙala wa kowanne daga cikin Fulanin nan a baki, ya kwanta. Gari ya waye suka fito, kowannensu ya ga tsokar nama a bakinsa. Mamaki ya kama su. Daga can gefe kuma suka ga kai da ƙafafuwan san baƙonsu. Daga nan sai suka shiga zargin junansu. Gwarakuta ya fito ya ji ana hayaniya, ya tambayi dalilin hayaniyar. Aka ce saboda an yanka sansa ne. Da jin haka ya fashe da kuka yana cewa, "Kun haɗa baki kun cinye mini sa, ba zan yarda ba." Ya kafe a kan haka. Suka dinga tafka rikici har dai suka yanke shawarar za su ba shi shanu biyar don cika alkawari. Suka kuma ba shi ya kora su sai gida. Gwarakuta na isa gida ya ga kakansa a waje yana shan iska. Ya ce, "Kaka, kasuwa ta yi kyau, na sai da kayanka duka, amma na sayo maka shanu da kuɗin don mu yi kiwonsu. Suna can tare da shanun. Wasu ma sun ce shanun sun ƙara yawa." Ƙurungus kan kusu. Yara yara, da fatan muna ilmanta da waɗannan tatsuniyoyi. Kuma a madadin cibiyar Dr. Bukar Usman wacce ta wallafa wannan littafi, sai jami'in da ya haɗa mana sautin shirin Abubakar Ƙaraye. Ni Aminu Jibril Gwadabe ke mana fatan alkhairi.
Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta. Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta.
Yara yara.
Iye iye.
Gata nan gata nan ku.
Tazo mu ji ta.
Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta. Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta.
Shirin da cibiyar Dr. Bukar Usman ta ɗauki nauyi domin yara. Tatsuniyar tamu ta yau tatsuniya ce akan biri sarkin ɓarna. Akwai wani tudu a kusa da wani ƙauye mai suna Turu. Mutanen ƙauyen kan yi noma duk shekara a kusa da shi. Amma akwai wani mugun biri da kan je gonakin mutanen nan tare da 'ya'yansa a kullum cikin dare, su yi wa gonakin nan kaca-kaca, su lalata wa mutanen nan amfanin gonakinsu. Wata rana hanya ta biyo da kura ta gefen tudun, har ma ta kusa wucewa, sai wata zuciyar ta raya mata cewa gara ta duba ko za ta sami kalaci a jikin tudun. Kura ta tsaya neman abinci har almuru ta yi, shi kuma biri da ya ga dare ya yi sai ya ɗebo 'ya'yansa kamar yadda ya saba. Yana isa sai kura ta tare su ta tambaye shi, "Kai biri, ina za ka je tare da 'ya'yanka a cikin daren nan?" Maimakon biri ya gaya mata sai ya ce, "To, me ya fito da ke yanzu?" Kura ta ce masa, "Na fito neman abincin da zan ci ne." Biri ya ce mata, "Ai mu ma neman abinci muka fito yi, kuma gashi mun samu, ke kuma ina naki abincin?" Kura ta ce, "Ga ka nan kai da 'ya'yanka a gabana, ku ne abincin nawa." Biri ya ce wa kura, "To ki yi haƙuri kaɗan mana, idan mun cinye namu abincin sai ki fi jin daɗin cinye mu." Kura ta ce, "To, mu je ku ci naku abincin, Idan kun gama sai in cinye ku. Da biri ya ga da gaske kura take yi, sai kura ta kama tafiya da sunan su tafi inda abincinsu yake. Kura ta ga suna tafiya, to amma ba ta yi wa biri magana ba. Shi ko biri yana jan ta ne har zuwa wurin da za a samu mutane. Can dai sai kura ta kasa haƙuri, sai ta ce da biri, "Ina ne wurin abincin naka?" Biri ya ce mata, "Ki yi haƙuri, mun kusa." Suna cikin tafiya, biri ya hango wani ɗan farauta, sai ya yi wani irin kuka don jan hankalin maharbin. Da jin kukan biri, sai maharbin nan ya taho inda ya ji kukan. Da biri ya ga maharbi ya kusa zuwa inda suke, sai ya ɗare kan bishiya tare da 'ya'yan nasa. Kura kuwa daman ta gaji, ba za ta iya hawa bishiya ba. Maharbi ya hangi kura, ya naɗa kwari da baka zai ɗirka mata. Kura ta ce da maharbi, "Haba, kada ka harbe ni mana." Maharbi ya ce, "Yaya kada in harbe ki, ga abinci ina gani?" Kura ta ce, "Ai ko za ka ci nama na sai mun yi kokuwa, idan ka danne ni sai ka yanka." Maharbi ya yarda ya ce, "To, mu yi kokuwar." Kura ta zabura za ta hau masa, ya bauɗe, kafin ta ankara ya daɓa mata wuƙa a ƙahon zuci. A nan take kura ta faɗi matacciya, maharbi ya ɗauke ta ya yi tafiyarsa. Abinci ya samu, biri da 'ya'yansa suka bar wurin. Ƙurungus kan kusu. Wannan kenan. Yara yara, tunda muna da sauran lokaci, ku biyo mu domin mu ɗora da wannan tatsuniyar. Tatsuniyar tamu ta gaba tatsuniya ce akan kura da karya. Akwai wata kura mai kishiya karya, suna gida ɗaya tare da 'ya'yansu. Ana nan ana nan suka tsai da magana akan yau idan kura ta fita neman abinci, sai karya ta yi musu tsaron gida da 'ya'ya. Washe gari kuwa sai karya ta je neman abinci, kura kuma ta yi tsaron gidan da 'ya'yan. Haka dai tsarin nasu ya rinka tafiya. Suna nan wata rana karya ta tafi nemo musu abinci, amma kafin ta dawo sai kura ta tattara 'ya'yan karya ta zuba a tukunya domin ta dafa ta cinye kafin karya ta dawo. Tana cikin dafawa ne sai karya ta dawo. Kura ta ce, "Yaya aka yi kika dawo da wuri yau?" Karya ta ce mata, "Ai yau na samo ɗan abin da za mu ci ne da wuri." Kura ta ce, "To, sannu da zuwa, ai sai ki je ki dubo sanwar da na ɗora, domin yau ina dafa mana abinci mai daɗi ne. Ƙawata ce ta kawo mini naman farautar da suka je bayan kin tafi." Jin haka karya ta ce, "To madalla, amma ina ‘ya'yana?" Kura ba ta san za a yi wannan tambaya ba, sai ta ce, "Ai sun fita bayan gida suna wasa." Karya ta ce, "To bari in duba mana girkin da kika ɗora." Kura ta ce, "To, amma fa idan kin je wajen duba wannan girki kada ki buɗe tukunyar, don kada naman ya ƙi dahuwa." Wannan magana ta ba karya mamaki, domin kuwa babu naman da zai ƙi dahuwa saboda an buɗe tukunya. Karya ta je ta buɗe tukunya, sai ta ga 'ya'yanta suna rusa ihu. To daman wutar ta mutu saboda ba a izawa. Ba ta tsaya yin wuni-wuni ba, ta tsame su, ta ɓoye. Daga nan ta kira 'ya'yan kura ta zuba su a cikin wannan tukunya, ta haɗa wuta sosai, har daga nesa ana iya jin zaɓarɓakan tukunyar nan. "Amma kuwa yau za mu sha romo," in ji kura. "Ƙwarai kuwa, har yamma za mu kai muna shan daɗi," karya ta mayar da jawabi. Haɗama ta sa kura cewa, "Tun da ya dahu, gara mu raba kafin yara su dawo daga wasa." Karya ta ce, "To, mu raba mana." Kura ta buɗe tukunya, nama ya dahu har ma ba za a iya gane ko 'ya'yan wane ne aka dafa ba. Haɗamar kura ta bayyana a rabon nama. Idan ta ɗauko cinya sai ta ce, "Wannan na kakan karya ne." Idan ta kuma ɗauko wata tsoka babba sai ta ce, Wannan za a baiwa mai rabon nama ne. Da ta ɗauko wani ɓarin kuma ta ce na su wane ne. Haka ta dinga yi har ta zaɓa nama da ya fi kyau, saura ƙasusuwa da jijiya. Karya dai ta zura wa kura ido. Kura ta ba karya jijiyoyi da ƙasusuwa da sauran nama mara daɗin ci. Karya ba ta nuna damuwa ba, duk abin da aka ce shi ne rabonta, sai ta karɓa ta shiga raminta. Ta sake fitowa kamar ta kai wa ‘ya'yanta. Kura kuwa ta kama cin naman nan, tana surutai tana waƙa. A waƙar tana cewa, naman ‘ya'yan karya daɗi, naman ‘ya'yan kishiya daɗi. Jin haka sai karya ta kama wata waƙar tana cewa, na juya naman ‘yan uwansu ne, na ‘ya'yan kishiyar ne. Da kura ta ji waƙar da karya ke yi, sai ta ce, to, ashe wayo kika yi mini, kika sa na dafa ‘ya'yana. Ta je inda ta ɓoye ‘ya'yan nata, ta tarba su wurin, kafin ta dawo karya ta gudu da ‘ya'yanta. Da kura ta dawo ba ta ga karya ba, sai ta ga ɗan gashi, ta dubi gashin nan ta ce, wannan sawunsu ne. Daga ƙarshe dai ta faɗi ta suma, haka ta rinƙa yi, ta suma ta farfaɗo, har ƙarfinta ya ƙare ta mutu. Ƙurungus kan kusu. Yara yara, da fatan dai muna ilmanta da waɗannan tatsuniyoyi. A madadin cibiyar Dr. Bukar Usman wacce ta wallafa wannan littafi, sai jami'in da ya haɗa mana sautin shirin Abubakar Ƙaraye. Ni Aminu Jibril Gwadabe ke mana fatan alkhairi.
Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta. Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta.
Yara yara,
Iye iye.
Gata nan gata nan ku.
Tazo mu ji ta.
Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta. Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta.
Shirin da cibiyar Dr. Bukar Usman ta ɗauki nauyi domin yara. Tatsuniyar tamu ta yau tatsuniya ce akan wawa ba mahaukaci ba ne. An yi wani wawa mai yawan wauta, saboda tsananin wautarsa ba wanda ya ba shi ‘ya don ya aura a garinsu. Haka ya ci gaba da zama, kwanci tashi ɗaya daga cikin tajiran wannan gari sai ya amince da zai ba wannan wawa ɗiyarsa domin ya aura. Mutane suka yi ta mamaki. A kwana tashi da rana ta zo, aka ɗaura ma wawa aure, yarinya ta tare, suka yi zamansu a cikin wannan gari. To daman sarkin garin nan yana da ‘ya, wadda tun da ta yi wayo ba ta taɓa yin magana ba ko dariya. Ba irin ƙoƙarin da sarki da fadawansa ba su yi ba, amma ta ƙi yin magana. Duk wani boka da ya yi suna ya je ya yi iyaka bakin ƙoƙarinsa, amma bakinta gum. Rannan sarki ya sa aka yi yekuwar cewa za a fara karɓan kuɗin haraji. Matar wawa na jin haka sai ta tambaye shi da cewa, yaya za a yi mu biya kuɗin harajinka? Wawa bai ɓoye mata ba, sai ya ce, ni kan kin san ba ni da kuɗi, kuma ba ni da dalilinsu. Matar ta ce, to yadda za a yi, ka je ka wajen babana zai baka. Wawa ya ce da matarsa to, ya fita ya kama hanya bai tsaya ko ina ba sai a gidan surukinsa. Ya yi wa surukin nan nasa bayanin cewa ba shi da kuɗin da zai biya haraji. Da yake surukin nasa yana son sa ƙwarai, sai ya ɗebo kuɗin nan da za su isa biyan haraji Har ma da na zaman gari ya ba shi. Wawa ya yi godiya, ya kama hanyar komawa gidansa. To sai dai a kan hanyar tasa akwai wani rafi cike da kwaɗi. Yana isa bakin rafin nan sai ya tsaya domin ya wanke fuskarsa da ƙafafuwansa ko ya yi haske. Yana tsugunawa sai ya ji kwaɗi sun kama kuka, sai ya ce, "Ku yi haƙuri, wallahi baba ne ya ba ni kuɗin nan domin in biya haraji." Kukan kwaɗi bai ragu ba, ya ji tamkar sun matsa masa ne, sai kawai ya fito da kuɗin nan daga cikin mayani, ya watsa cikin ruwan, ya yi tafiyarsa gida. Da ya isa gida, matarsa ta ce, "Mai gida, barka da zuwa, yaya ka samo kuɗin kuwa?" Ya ce, "Na samo, amma na zo bakin rafi zan wanke fuska, kwaɗin rafin nan suka matsa wai in ba su kuɗin. Na gaya musu kuɗin haraji ne, amma suka matsa mini, ni kuma na ga ba su haƙura ba, gara in ba su ne in haƙura." Ta ce, "To, yanzu kuma yaya za a yi?" "Sai ka je wurin kakata ta ba mu ɗan akuya, idan muka sayar sai ka biya harajin, ka ga gobe za a fara karɓan kuɗin." Wawa bai yi musu ba, ya kama hanya cikin sauri, ya sami kakar matar nan tasa, ya yi mata bayani. Ta sa aka zaɓo masa wani babban taure ta ba shi, ya ɗauka yana ta jan wannan ɗan taure, taure yana togewa. Da ya fara gajiya can sai ya yanke hukuncin cewa gara ya zaro wuƙa ya yanka wannan ɗan taure. Ya ko yanka shi, ya ɗauke shi, ya ɗaura shi a ka. Ya ci gaba da tafiya. Karnuka suna ganin haka suka fara bin sa, suna yi masa haushi. Har ya gaji da haushin nan nasu, ya juya yana ba su haƙuri. Amma sai ƙara haushin suke yi, sai yanke hukuncin sauke wannan nama ya jefa masu. Yana jefa masu kuwa suka shiga wawaso da kokowa a kan wannan nama. Suka yagalgala shi, suka cinye. Wawa ya isa gida ya tarar da matansa tana jiransa. Ta yi masa sannu da zuwa, ta ba shi ruwa ya sha, sannan ta tambaye shi, "Ina ɗan akuyar da aka baka?" Nan take ya yi wa matarsa bayanin yadda suka yi da karnuka. Da ta ji bayanin mijinta sai ta ce, "To idan ka je fada biyan haraji gobe, sai ka yi musu bayani." Mai gida ya ce, "To, zan yi bayani cikakke kuwa." Suka shiga ɗaki suka kwanta. Washe gari talakawa suka cika fada suna ta biyan kuɗin haraji. Da aka zo kan wawa sai ya ce, "Ni kam ba ni da kuɗin biyan haraji." Fadawa suka ce, "Garin yaya ka sake har ba ka da kuɗin biyan haraji?" Ya ce, "Jiya na je na karɓo kuɗin a gidan surukina. Ina dawowa gida kwaɗi suka roƙe ni in ba su. Na raba biyu na ba su rabi, amma suka ƙi karɓar rabin, sai na ba su duka. Na je gidan kaka ta ba ni ɗan akuya, na jawo zan kai kasuwa in sayar, sai ya yi mini gardama. Ni kam sai na yanka shi na ɗora a kai. Ina tafiya, karnuka suka bi ni da haushi. Na kore su har na gaji, amma suka ƙi tafiya. Sai na ba su naman ɗan akuyan nan, suka cinye, ni kuma na koma gida." Jama'a gaba ɗaya suka bushe da dariya saboda wautar wawa. Kuma aka ji ‘yar sarki tana cewa, "Ai wannan ba abin dariya ba ne." Mamaki ya kama kowa saboda jin maganar ‘yar sarki, domin tun da aka haife ta ba ta taɓa yin magana ba sai a wannan lokaci. Sarki ya yi murna, ya ce da wawa ya zo gobe zai yi masa alheri, saboda ya yi abin da ya sa ‘yarsa ta yi magana. Wawa ya yi godiya, ya kama hanya, bai tsaya ko'ina ba sai a gidansa. Kasancewar kowa ya san sarki baya kyauta kaɗan, waziri da wasu fadawa masu son banza suka shirya yi wa wawa wayo. Waziri ne ya kai wa wawa kyautar riga Bisa sharaɗin idan sarki ya yi masa kyautar gobe, zai ba waziri duk abin da sarki ya ba shi. Wawa ya ce, to, sai gobe ɗin. Baicin waziri ma wasu manyan fadawa sun je wurin wawa su yi masa kyauta, da nufin a sakar musu da abin da sarki zai ba shi. Duk sun yi haka ne saboda suna ganin wawa ba shi da wayo. Yara yara, saboda halin lokaci, bari mu dakata a wannan wuri, in ya so a tatsuniyar tamu ta gaba za mu ji shin wani irin kyauta ne sarki zai yi ma wawa? A madadin cibiyar Dr. Bukar Usman wacce ta wallafa wannan littafi, ne Aminu Jibril Gwadabe ke cewa saduwan alkhairi.
Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta. Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta.
Yara yara,
Iye iye.
Gata nan gata nan ku.
Tazo mu ji ta.
Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta. Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta.
Shirin da cibiyar Dr. Bukar Usman ta ɗauki nauyi domin yara. Tatsuniyar tamu ta yau ci gaba ne akan tatsuniyarmu da ta gabata. Yara yara, idan ba ku manta ba, a tatsuniyarmu da ta gabata mun tsaya ne a inda waziri da wasu fadawa suka yi ma wawa kyauta da nufin cewa idan sarki ya ba shi dukkanin kyautan da ya ba shi zai ba su. To yanzu kuma za mu ɗora. Da gari ya waye sai wawa ya shirya ya kama hanyar fada. Yana isa aka yi masa iso wurin sarki, ya kwanta ya yi gaisuwa. Bayan an natsu sarki ya ce, dama abin da zan baka ba komai ba ne illa bulala guda 12. Fada ta yi tsit da wawa ya ga sarki ya ɗaura fuska, wato ba wasa yake ba. Bulalar nan 12 za a yi masa. Sai ya ce, ran sarki ya daɗe mai martaba, ina da magana. Fadawa suka so su hana wawa yin magana, amma sai sarki ya ce, ku bar shi mu ji ta bakinsa, ai wawa ba mahaukaci ba ne. Wawa ya ce, to babban mai nasara, dama da waziri da wasu sun kai mini kaya a gida akan wai idan kai min kyauta yau suna so in bar musu. Saboda haka na bar musu wannan kyautar, dole ne in cika musu alkawari, tunda wawa ba mahaukaci ba ne, na san girman yin magana ɗaya. Nan da nan sarki ya sa aka kira waziri ya tambaye shi, waziri, shin kun yi wani alkawari da wawa ne dangane da kyautar da zan bashi? Waziri ya ɗauka abin daɗi ne, ya ce gaskiya kam wawa ya faɗa, ranka ya daɗe, haka maganar take. Sarki ya ce a kirawo sauran waɗannan waɗanda suka yi alkawari da wawa domin a ji daga bakinsu. Aka je zauren fadawa aka kira su, da suka isa gaban sarki sai ya tambaye su zancen alkawarinsu da wawa. Suka ce ran mai duniya ya daɗe, mun yi alkawarin nan da shi. Sarki ya ce, to dama ba wani abu zan ba shi ba, illa bulala guda 12, saboda ya fiye wauta. Yanzu sai kowannenku ya kwanta a yi masa tasa bulalar. Kowannensu ya shiga zara idanu, wasu daga cikinsu na cewa, mun sai biri a saman bishiya. Kowannensu dole ya kwanta aka yi masa bulala kwatankwacin rabon da ya dace da shi. Da aka gama Sarki ya dubi wawa a gaban sauran jama'ar da ke wurin ya ce, "Kai kuma sakayyarka ita ce na aura ma ɗiyata." Wawa ya kwanta ya yi godiya cikin murna da farin ciki ya fita, ya doshi gidansa cikin murna. Har yanzu yana kan hanya saboda mutanen gari sun bi shi, suna tsayar da shi suna taya shi murna. Wasu daga cikinsu ma sukan dube shi su ce, "Lallai masu iya magana na cewa wawa ba mahaukaci ba ne, in ya ci kasuwa gida yakan koma." Wannan kenan. Yara yara, da fatan ana ilmanta da waɗannan tatsuniyoyi. Tunda muna da sauran lokaci, bari mu ɗora da wannan tatsuniyar. Tatsuniyar tamu ta gaba tatsuniya ce akan mai kuɓewa. An yi wani mutum da matarsa ɗaya da ‘yarsu suna zaune a wani ɗan ƙauye. Suna nan sai wata shekara aka yi farin da ya jawo matsi ta yadda abinci ya fi ƙarfin yawancin mutane. Wata rana sai wannan mutum ya je wani gari da ke kusa da ƙauyensu domin nemo kalaci, amma bai samu ba ya nisa ya ce, "Yau ina dabara." Wata zuciya ta ce masa, "Shiga daji neman rabo mana." Da ya shiga daji ya gyara wuri ya shuka kuɓewa. Sannu a hankali kuɓewa ta girma ta yi ‘ya'ya masu yawa. Duk mutanen garin nan ba wanda ya san inda gonar kuɓewar nan take, hatta matarsa ma bata sani ba. Kullum yakan je ya yanko kuɓewa ya kai gidansa a girka musu abincin kalaci. Wata matar ta ɗebi akusa da ƙorai ta tafi rafi don ta wanke su, sai ta tarar da wasu mata a bakin rafin. Ta buɗe akusanta ta ga ashe da sauran miya a ciki, da ta yi kamar za ta zubar, matan nan suka ce, "Ke baiwar Allah, ki ba mu ragowar miyar nan mana, kina gani a garin nan babu abinci, ke kuma har za ki zubar?" Sai ta fasa zubarwa ta miƙa musu, suka karɓa suna murna, har ma suka fara kokowa akan wannan miyar. Daga ƙarshe dai suka lashe akusan nan tas. Kullum haka ake yi, har dai matan nan suka saba zuwa suɗin akusa. Sannu a hankali yau da gobe, labari ya bazu a cikin gari. Kafin ka ce kwabo, mutanen garin nan sun fara bincike don su gano wannan gona. Amma abu ya gagara, suka fara neman dabara, sai suka tura wa matar nan matansu domin su yi aiki da irin hikimomin mata su binciko. A cikin hira suka ja ta da zancen neman sanin inda gonar take, ta ce da su, "Ni ma ban sani ba, kuma bai gaya mini ba." Baki ɗaya matan suka ce, "To idan kina so ki san inda gonar take, in zai je can aiki, ki huda jakarsa, ki zuba toka, yana tafiya tokar nan tana zuba har gona, ta nan ne za ki sani." Ta ce, "To, haka za a yi." Ta yi yadda matan nan suka gaya mata, har ta gano inda gonar mijinta take. Ta koma gida ta tara matan gari suka ɗunguma, ba su tsaya ko'ina ba sai a gonar. Suna isa suka tarar da kuɓewa mai yawan gaske, suka yanka iyayen kansu, yanka irin na mugunta, washe gari ma suka koma. Labari kuma ya bazu cikin gari, nan da nan aka yi wa gona dandazo, mutanen gari suka yanke kuɓewan nan sarai. Gona ta zamana ko ganye babu a ciki. Da mai gona ya je yankar kuɓewa sai ya tarar ba komai. Takaici ya kama shi, nan take ya haɗiye zuciya ya faɗi ya mutu. Allah sarki, yanzu haka matar nan tasa tana can cikin zaman zulumi da baƙin ciki. Ƙurungus kan kusu. Yara yara, da fatan Kuna biye da mu a cikin waɗannan tatsuniyoyi kuma ana ilmanta. A madadin cibiyar Dr. Bukar Usman wacce ta wallafa wannan littafi, ni Aminu Jibril Gwadabe ke cewa saduwan alkhairi.
Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta. Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta.
Yara yara,
Iye iye.
Gata nan gata nan ku.
Tazo mu ji ta.
Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta. Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta.
Shirin da cibiyar Dr. Bukar Usman ta ɗauki nauyi domin yara. Tatsuniyar tamu ta yau tatsuniya ce akan kurege da kura. Wata rana kurege da kura suka shirya zuwa cirani. Da suka fara tafiya, kurege ya ce da kura, "Ya kamata mu raba hanya, ke ta ina za ki bi?" Kura ta ce za ta bi ta hanyar da ta yi yamma. Kurege ya ce, "To ni zan bi wadda ta yi gabas." Suka yi bankwana, kowa ya kama hanyarsa. Kura ta isa nata garin, wato garin yamma. Sai ta tarar a wannan gari banda ƙuda ba abin da ake ci a garin. Shi kuwa kurege da ya yi gabas, sai ya sami wasu mutane, ya tambaye su garin da suka san ana noma a samu amfani mai yawa. Suka ce masa ya ƙara gaba. Haka dai ya rinƙa tambayar bayani akan garin da zai yi noma ya sami amfani sosai. Bayan ya yi ‘yan kwanaki yana tafiya, sai ya tarar da kunkuru a gindin bishiya yana hutawa. Kurege ya gaida shi ya kuma tambaye shi kamar yadda ya sha tambaya a baya, wato ya nemi sanin garin da zai yi noma mai riba. Kunkuru ya ce, "A gaskiya ka kusa, amma ba a shiga garin haka domin akwai dodo a kan hanyar. Duk abin da ya ga ya wuce zai cinye shi. Sai dai zan iya taimakonka in wuce da kai, amma kafin in yi haka, ka je ka samo kaba, ka saƙa sanhon da zan saka ka a ciki kai da jakarka da fatanyarka. Daga nan sai in ɗauke ka a kaina." Kurege ya ce da kunkuri, "To, na fi gode." Kunkuru ya ci gaba da bayani, "Amma fa a garin ba a neman matansu. Idan ka kuskura ka nemi matansu za su cinye ka, in ka yi haƙuri kuwa su da kansu za su taimake ka da wurin noma mai kyau." Kurege ya je ya samo dukkan kayan da kunkuru ya gaya masa, suka shirya suka kama hanya. Bayan sun yi tafiya mai nisa, sai suka isa inda wannan dodo yake. Da dodo ya hango su sai ya yi tsawa mai tsoratarwa ya ce, "Kai kunkuru, ina za ka?" Kunkuru ya ce, "Zan je gona ta ne gewaya." Dodo kuma ya ce, "Menene a cikin wannan sanhon da kake ɗauke da shi?" Ba tare da ɓata lokaci ba kunkuru ya ce, "Fatanya ce da wata ‘yar kasa a ciki, ko in kawo ka duba?" Dodo na jin haka sai ya ce, "Je ka, sai ka dawo." Kunkuru ya wuce da kurege a cikin sanho. Da suka bar inda dodo yake da ‘yar tazara, sai kunkuru ya sauke kurege, ya kuma yi godiya ya ci gaba da tafiya. Shi kuma kunkuru ya koma wurin zamansu. Da kurege ya isa garin, ya ga wata mata, amma sai ya tuna da maganar da kunkuru ya yi masa. Bai kula ta ba, jim kaɗan ya sami mutane suna tarerayarsa, suna ce masa ya zo su ba shi gona. Kurege sai da ya darje, ya zaɓi gonar da zai noma, ya fara aiki. Mutanen garin suka sa mata da matasa su taya shi aiki a gonarsa.
Kurege ya yi noma mai yawa, ya samu amfani kamar ba shi da iyaka. Bayan ya kammala girbin kayan gonansa ne sai ya koma gida a daidai lokacin da suka yi alkawari da kura. Kurege ya dawo da amfani mai yawa. Kura ba ta je da komai ba in ban da ramewa da ta yi. Kurege ya ga kura ta rame, ya tambaye ta, "Ke kura, yaya aka yi kika rame haka? Menene ya same ki? Ba ki da lafiya ne?" Sai ta kada baki ta ce, "A'a, lafiya ta ƙalau. Garin da na je ne babu wani abinci in ban da ƙudaje." Kura ta ƙyallara ido ta hango tulin kayan amfanin gonar da Kurege ya samo, sai ta tambaye shi inda ya samo kaya masu yawa haka. Kurege bai ɓoye mata komai ba, ya gaya mata yadda ya gamu da kunkuru da yadda suka yi da dodo da zamansu a garin nan duka dai ya gaya mata. Kura tana jin haka sai ta ce, "To ni ma zan je in samo kaya fiye da naka, ni yanzu ma zan tafi." Kurege ya ce da ita, "Ke, a hankali fa ake yi, ki bari zan kai ki." Kura dai bata ba maganar kurege mahimmanci ba, nan da nan ta tashi busukur-busukur, bata tsaya ko ina ba sai a gindin bishiyar da ta ji labarin kunkuru kan zauna. Ta tarar da kunkuru yana hutawa, ba tare da gaisuwa ba ta ce da shi, "Tashi maza ka kai ni garin noman nan, ni ma in samu arziki, idan ka ƙi kuma in laƙume ka yanzu yanzun nan." Kunkuru ya ce, "To, na ji, ki je ki samo sanho da fatanya da jar ƙasa." Kura ta ce, "Ina da sanho, amma ba zan samo wata fatanya da wata jar ƙasa ba, kai dai ka tashi ka kai ni kurum." Kunkuru ya ce, "To, mu tafi." Suka kama hanya da suka isa inda dodo yake, kamar yadda ya saba, sai ya ɗaga muryarsa ya tambayi kunkuru, "Yau kuma menene a sanhon da ka ɗauko?" Kura na jin muryar dodo ta soma zawo don tsoro. Shi ko kunkuru ya ce da dodo, "Ai kura ce a cikin sanhon, ta ce sai na kai ta garin manoma." Dodo ya ce, "Yauwa, miƙo min ita, dama ina jin yunwa, amma kin iya zuwa akan kari." Sai ya kama kura ya cinye ta nan take. Da ya gama cinye namanta ya lashe jininta, sai ya yi wata gyatsa ya ce, "Yi ƙoƙari ka samo mini wata in ƙara, ban ƙoshi ba." Kunkuru bai ce komai ba, ya juya ya kama hanyar zuwa gindin bishiyar da ya saba hutawa. Da yake ba shi da saurin tafiya, wataƙila har yanzu ma bai isa ba. Ƙurungus kan kusu. Yara yara, da fatan muna ilmanta da waɗannan tatsuniyoyi. A madadin cibiyar Dr. Bukar Usman wacce ta wallafa wannan littafi, ni Aminu Jibril Gwadabe ke cewa saduwan alkhairi.
Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta. Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta.
Yara yara,
Iye iye.
Gata nan gata nan ku.
Tazo mu ji ta.
Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta. Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta.
Shirin da cibiyar Dr. Bukar Usman ta ɗauki nauyi domin yara. Tatsuniyar tamu ta yau tatsuniya ce akan wani sihirtaccen kurege. Akwai wani sarki yana da wata babbar gona a bayan garinsa. Wata shekara sai ya yanke shawarar cewa zai yi noman gyaɗa a cikinta idan damuna ta faɗi. Da bazara ta yi, sai ya sa aka sassaba gonar, kuma damuna na faɗuwa Ya sa aka shuke masa ita da gyaɗa. A cikin wannan gona akwai shuri inda wani kurege ya samu mafaka har dai ya mayar da wurin gidansa. Saboda sanin haka, mutanen da suka yi aiki a gonan sarki suka sanar da shi cewa tsoron da suke ji shi ne kada a yi shuka kurege ya cinye gyaɗar. Sarki sai ya kada baki ya ce da su, "Ku rabu da shi, na san yadda zan yi da shi." Bayan an kammala aikin gonar sarki, wato an shuke ta ɗiyani, sarki ya tura mai tsaron gonar, kurege kuwa ya shiga tona gyaɗa kamar yadda ma'aikatar gonan nan suka hango masa. Mai tsaron gonan sarki bai san lokacin da kurege kan yi ta'adin ba, tsoron fushin sarki ya kama shi, saboda haka ya ga bai sami ta zama ba, sai ya yanke shawarar zuwa fada domin ya yi wa sarki bayani. Da yake sarki mutum ne mai sauƙin kai, da kansa ya fito ya ce shi zai yi maganin kuregen nan da kansa. Sarki ya ɗauki tarkonsa ya je cikin gonar har kusa da shurin nan, ya ɗana tarko, ya sami wuri a wata inuwa ya zauna, yana jira ya ga yadda tarko zai yi maganin kurege. Bayan wani ɗan lokaci kurege ya leƙo, da ya ga kamar ba mai ganinsa, sai ya fito don ya yi tsiyar da ya saba. Yana taka tarkon nan, sai kuwa tarkon nan ya kama shi. Sarki ya je ya tsaya, fadawa suka cafke wuyan kurege. Tsoron halaka ya kama kurege. Sarki ya dube shi ya ce, "Tun da ka shiga hannu, bari in samo wuƙa in yanka ka, yau kam ka zama nama." Da jin haka sai tsoro ya kama kurege, hantarsa ta kaɗa. Nan da nan sai kurege ya tuno da wata dabara, sai ya ce, "Babba mai nasara, ai ni ba a yanka ni da wuƙa, sai da karan dawa ake yanka ni." Kurege na gama faɗar wannan magana sai ya kwanta ya yi lamo kamar ya ji rauni. Hakan ya sa sarki ya ajiye shi kafin yaran sarki su samo abin yankan nan. Kurege ya lura sarki ya mai da hankalinsa wani wuri, sai ko ya zabura a guje har ya ɓace. Da sarki ya lura kurege ya tsere, sai ya ce, "To shi kenan, na san yadda zan yi da wannan kuregen." Sarki ya koma gida, ya sa aka samo masa samari majiya ƙarfi, ya ɗauke su aikin tsaron gonarsa, suka amince cikin murna, saboda sun san cewa sarki yana da tausayin talakawarsa, kuma zai kyautata musu. Samarin nan suka tare a gonan sarki, kullum akan kai musu abinci daga gidan sarki. Shi kuma kurege da ya ga an turo masa askarawa, ba damar yin ɓarnan da ya saba yi, sai ya fara nasa shirin. Shirin da ya yi kuwa shi ne sai ya gyara garayarsa mai daɗin sauti, ya fito bakin shuri ya soma kaɗa ta yana waƙa mai ɗan karen daɗi da shagaltarwa. Kiɗa ya ja masu tsaron gonan sarki har suka fara taka rawa suna juyi, suna bin sa da waƙa. Suna kan haka masu kawo abinci suka isa gonar, da zuwansu su ma suka kama rawa suna juyi. Can a gidan sarki kuma ana jira masu kai abinci su koma, amma shiru. Jinkirinsu ya sa aka tura wasu mutanen su bi sawunsu, su ma suna zuwa sai suka kama rawa, sai labarin abin da sihirtaccen kuregen nan ke yi ya cika gari. Daga ƙarshe sarki ya sake wata dabara, ya sa aka samo danƙo aka yi masa mutum-mutumi na budurwar danƙo kyakkyawar gaske, kuma kamar ka kira sunanta ta amsa. Ya sa aka ɗauki mutum-mutumin nan aka kai dab da shurin da kurege ya mayar gidansa da ke tsakiyar gonan gyaɗan sarki. Da safiya hantsi na yi, kurege ya fito daga cikin shuri ya nufi shan iska, sai ya ga budurwar danƙo. Saboda kyawunta ya ɗauka mafarki yake yi, Kurege dai tun yana mamaki har ya ga gara ya taɓa yarinyar nan domin ya tabbatar da cewa da gaske ne abin da yake gani. Ya miƙa hannunsa don ya taɓa ta da farko ko tana da rai, sai ya ji hannunsa ya maƙale. Ya dubi mutum-mutumin nan ya ce, "To ke yaya kuma, ko magana babu sai kurum ki riƙe ni, wato ba ki so mu rabu ko?" A zaton kurege ya yi kasuwa ne, sai ya miƙa ɗaya hannun nasa, shi ma ya maƙale. Bai dandara ba ya kai ƙafa, ƙafa ta maƙale. Ya yi iya bakin ƙoƙarinsa ya ɓamɓare kansa daga jikin amaryar danƙo, abu ya gagara. Bayan kurege ya yi mutsuniyansa ya gaji, sai sarki ya sa aka kama shi, mai gari ya ba da umarni aka yanka shi. Daga nan kowa ya huta da ta'adin da yake yi a gonar sarki. Ƙurungus kan kusu. Yara yara, da fatan kuna biye da mu a cikin waɗannan tatsuniyoyi. A madadin cibiyar Dr. Bukar Usman wacce ta wallafa wannan littafi, ni Aminu Jibril Gwadabe ke cewa saduwan alkhairi.
Gata gata nan ku. Ta zo, ta zo mu ji ta. Gata gata nan ku. Ta zo, ta zo mu ji ta.
Yara yara,
Iye iye.
Gata nan, gata nan ku.
Tazo mu ji ta.
Gata gata nan ku. Ta zo, ta zo mu ji ta. Gata gata nan ku. Ta zo, ta zo mu ji ta.
Shirin da cibiyar Dr. Bukar Usman ta ɗauki nauyi domin yara. Tatsuniyar tamu ta yau tatsuniya ce a kan mugun nufi. An yi wani sarki a ƙauyen Dukawa da ke ƙasar Gwarabjawa mai mata biyu da ɗa ɗaya ƙwal kamar rai. Yaron nan yana da wata saniya da ya gada daga kakanninsa na wajen uwa. Ana nan ana nan sai wata rana mahaifiyar yaron, wato matar sarki, ta kwanta rashin lafiya. Ɗaya matan sarkin kuma ba ta taɓa haihuwa ba. Sai uwar yaron nan ta sa aka kira kishiyar tata. Da ta zo ɗakin uwar yaron da take jinya sai ta ce, "Gani ‘yar uwata, yaya jikin naki?" Da ƙyar mai jinya ta ɗaga kai ta dubi kishiyarta ta ce, "Da sauƙi, amma ina jin ciwon nan na ajali ne, saboda haka yaron nan na baki shi amanar Allah." Da kishiyar ta ji haka sai ta ce, "Ai ma ba sai kin ce in riƙe shi ba, ai ɗanki ɗana ne, saboda haka zan kula da shi kyau, amma ni na fi so ki samu lafiya ki warware mu ci gaba da zaman mu tare." Kwanaki kaɗan da yin wannan magana sai uwar yaron nan, wato matar sarki, ta amsa babban kira ta bar ɗan nan a hannun kishiyarta. Kishiyar ta ci gaba da renon wannan yaro. Bayan nan kuma sarki ya rasu. A sanda ya rasu yaron nan ya yi ƙwari har yakan je kiwon shanu. To a cikin shanun akwai wani mai baiwa wanda tun sarki yana da rai ya ware shi, yana ba shi abinci shi kaɗai. Ana nan ana nan yau da gobe, kishiyar uwar nan ta fara tunanin yadda za ta mallaki shanun nan gabaki ɗayansu ta hana yaron. Har dai ta fara tunanin yi wa yaron nan makaru, wato asiri. Wata rana ta dafa abinci ta sa magani a ciki, ta ajiye. Dama yaron ya saba yi wa bansan nan waƙa a kullum idan sun fara haramar komawa gida daga wurin kiwo. Idan yaron nan ya wuce gaba yana waƙa, san sai ya bi shi, sauran shanu kuma su bi bayansu. Kullum haka ake yi har sai ranar da matan nan ta shirya yi wa yaron nan sammu. To da lokacin komawar shanu gida ya yi, sai yaro ya fara yin waƙa kamar yadda ya saba. To amma sai ya lura Babban san nan ya tsaya daga baya yana kaɗa kai yana waƙa. A cikin waƙar yana cewa, "Kai yaro, kai yaro, jalla jalla, idan ka je ka gida, jalla jalla, akwai tuwo a bakin murhu, jalla jalla, kar ka ci tuwon nan, jalla jalla, akwai magani a cikinsa, jalla jalla, ka je ka zubar da shi, jalla jalla." Da yaro ya ji waƙar nan sai ya yi mamaki. Da suka dawo, kishiyar mahaifiyarsa ta yi masa sannu da zuwa cikin fara'a da murna, ta ba shi abincinsa. Shi kuma ya zubar da abincin, ya samo ‘ya'yan itace ya ci. Daga nan ya shiga ɗaki ya kwanta. Da gari ya waye, sai matar ta tashi da wuri ta je inda ya kwanta domin ta tarar da gawarsa, amma sai ta tarar tuni har ya yi shirin tafiya kiwon da yake yi. Wato lafiyarsa ƙalau, babu wani abin da ya same sa. Mamaki da haushi suka kama ta, amma sai ta kanne. Har aka yi kwana 3 yaro garau yake. Ganin haka sai matar nan ta koma gidan bokanta ta yi masa bayani, yaro fa bai mutu ba. Boka ya aikinsa ya shaida mata cewa idan ba ta kashe babban san da ke gidan nan ba, to babu yadda za ta yi ta samu rinjaye akan wannan yaron. Kuma idan ya bata wannan maganin har yaron bai ci ya mutu ba, to washe gari za ta haukace. Ta yarda da wannan sharaɗi, ya bata magani tare da bayyana mata yadda za ta haɗa shi domin ta sami biyan buƙatarta. Bayan ta koma gida kuma, kafin yaron ya dawo daga kiwo, sai ta yi ta ƙulle-ƙullen dabarar da za ta raba yaron nan da babbar sannan, har dai ta sami wata dabara. Wato ta yi ƙaryar cewa tun kafin sarki ya mutu ya ba sarkin Gwarabjawa kyautar babban sannan, kuma dama domin haka ne ya turke shi. Ta je ta gaya wa sarki haka, ta ƙara bayanin cewa san ya shaƙu da yaron, amma yanzu dole ne ta cika muradin mijinta, wato dole a kawo sannan gidan sarkin Gwarabjawa. Ta ƙara da cewa takan yi mafarki da mijinta yana fushi akan cewa da ba a kai wa sarkin Gwarabjawa sannan ba. Ta nemi sarki ya tura dogarai a kamo san. Bayanin wannan mata ya yi wa sarkin daɗin ji, nan da nan ya sa dogarai suka kama sa, ta shiga gaba suna bi, har ta kai dogaran nan inda yaron ke kiwon sa. Haka kwatsam ya ji sa ya fara waƙa shigen wadda ya saba, yana cewa, "Jalla jalla idan mun je mu gida yau, jalla jalla za a yanka ni, jalla jalla idan an yanka ni, jalla jalla, kar ka yi kuka, jalla jalla, ka ce a baka kai da ƙafata, jalla jalla, sai ka fito kiwo, jalla jalla, ka binne kai da ƙafata, jalla jalla." Da yaro ya ji haka sai ya kore shanun suka tafi gida. Suna isa, matar ta nuna wa dogarawa san, suka kama shi. Da yaron ya ga haka sai ya tambayi matar dalilin kama san. Ita kuwa ta ce, mai gari ne yake so. Yaro ya yi kamar bai san makircin da ta ƙulla ba, ya ce, "To, ni dai ina roƙo idan an yanka, a bani kansa da ƙafafuwansa." Dogarawa suka ce, "Daman idan ma ba a baka ba, zubarwa za a yi, saboda haka ka samu." Dogarai suka yanka sa suka feɗe, suka ba yaron nan kai da ƙafafu. Shi kuwa ya je ya binne su kamar yadda sannan ya ce ya yi. Haka kwatsam sai ya ga san a gabansa ya miƙe. Yaron sai ya ga abin da ya fi a gare shi shine ya bar garin domin kada wata rana matar nan ta yi masa illa. Ya kore shanunsa ya runtuma uwa duniya. Ganin an yanka sa, matar nan Ta haɗa sammun da boka ya bata a cikin nono, ta ajiye, ta shiga jiran yaro ya dawo daga kiwo. Shiru-shiru bai koma gida ba, balle ya ci sammu. Da ta ga haka sai ta shiga nemansa, har gari ya waye bata same shi ba. Sai ko ta haukace, yanzu haka idan ta zagayo za ka ji ta tambaye ka ko ka ga wani yaro yana kiwon shanu, amma ta fi wa makiyaya da manoma wannan tambaya, tunda a daji take yawon haukanta. Ƙurungus kan kusu. Yara yara, da fatan muna ilmanta da waɗannan tatsuniyoyi. A madadin cibiyar Dr. Bukar Usman wacce ta wallafa wannan littafi, ni Aminu Jibril Gwadabe ke cewa saduwan alkhairi.
Gata gata nan